Yeah. To kai.
Bismillah ya ilahi tabaraka Allah zul jalali afu rahimun khaliqinmu.
Allah ba mu dubun basira domin yau mun ɗauki hanya za mu gidan Shamsul Wasila.
A'a shauki dakata, kadda ka manta mi salati gun manzo mai dubin risala.
To Allahu da ɗo zubo ɓuɓɓugo watso tunkuɗo ka turo ruwan hadari adadin salati ga annabi mai daraja da seti.
Da alayensa in sa da suma, sahabbai su suka tara kima, a san Mahamudu suna da himma da jikokinsa muke gadara.
Lalle da su ko muke gadara. Shak Tijjani kakan ɗariƙa na Shak Jilani ina gashe ka da ɗan Fodiyo shiriya miƙaƙƙa na Shak Barhama uban ɗariƙa.
Wannan zancen gaskiya ne, Shek Barhama uban gida ne, a san Mahamudu ƙwarai gwani ne, duk mai kinsa yana asara.
San mai san Mahamudu so ne, san mai kin Mahamudu ki ne, kin mai kin Mahamudu so ne, kowaye kuwa jahili ne. Eh lalle kuwa yayi asara, amma kan tafiyar ta balle mu gaida sharin mai sa a kulle turmi sha dukan kwakwale mai gyaran zuciya ya lale Imam sanin mu uban gida ne.
Salama ala girgijan halitta tunkawan bayi fitacce.
Assalamu ala arzikin halitta kai ɗaya ne maganin talauci.
Salama alaika majingina ya abin koyo baka butulci.
To salamu ala tushen wadata mai Allahu cikar aminci.
‘Yan shabbabu ƙofar gidanka mun zo ne da yabo gare ka. Ya Mamudu ka taimake mu dama can ka saba bamu. Mai Allahu abin yaban mu tunkawan bayi karimu.
Ya mafaka mai sa a dace, annabi mai kinka za ya zauce ya lalace ya ɓace ya goce cikin jahannama can ya ƙone.
Annabi sha makurar isa ne, domin ya wuce wane wane da wane ƙwarai gatansa shi ne.
Wai kai na ji kana ta wane, su wane ne ka faɗa mu gane.
Wannan zancen ladabi, amma tun ga kunne ma ku gane da annabi Isa har da Musa ga annabi Adam shi uba ne.
Lallai ko zancen ka dutse ga duk halitta shi uba ne. Ai an yi wani lokaci ne da Allah ya tambaya a sannan. Duka halitta du muna nan kamar kwaye zarra a sannan.
To fa ya aka yi a sannan?
Allah ne ya tambaye mu, shin alastu bi rabbikum? Kowa gun kuwa ya jigum jigum domin ba amsa gare mu.
To ya aka yi, shin me ya faru, wai shin namu yana ina ne?
Yana nan dai ya taimake mu, irin amsar da ya ba ilahu.
Me ya faɗa ka faɗa magane, ansar me ya faɗa magane.
Bala ya ce tabbas ilahu, ƙwarai anta rabbuna karimu. Lallai dai kuma mun yi sa'a, da an yi shiru ko da na sa'a halittar ma da an fafasa.
Wannan zancen na fahimta, lallai annabi ya azurta mai ceto kafin halitta mai ceto bayan halitta.
Mai nasarar nasara shafi'u hashiru bashirun canza nau'u abu gaburin ya abu annabi mun nema gare ka.
Habibu Muhammad ya shafi'u Bashir mubashir ya nabiyin ma'i gausin ya giyasu ka taimaki yan shabbabu naka.
Ya sanadin sanadin halittu annabi ne arzikin matattu dan sanadin ka kowa ya entu dan sanadin ka ake karatu.
Muhammad Hamid ya Rasul miftahul jannati salsabil mubarrun kafi ya jamil na annabi kai na nufa kalilu.
Ka ce mani mai ƙarshen wadata mai Allah kalikin halitta wanda da shi ɗaya an azurta kurin kuskan kat mai sarauta.
Mai mulkin duniya da lahira wanda a komai bai asara shakunya baka gadara tawari usai abban karima.
Ka cutai shi ya ma mutunci ka mai laifi ya ma sassauci kana kyararsa ya ma adalci koyi da annabi ya fi yanci.
To sha'irai aiki gare ku dan duniyan yau na ganin ku ku haɗe ba mai gane kanku dan tafiyar mu iri guda ce.
Lallai kuwa iri guda ce. Mai san annabi bai butulci, mai san annabi bai zalunci, babu munafunci da ɓaci mu so junan mu cikin aminci.
Na annabi shauki sai ma'aiki a annabi
ne ko muke sassauci na annabi shauki kowa namu ko da kare ke san Habibu na annabi shauki ga mutare mu aje komai sai Habibu. Kukan kurciya ce jawabi, mai hankali ke gyara aibi, ku gane annabi ya fi yanci yan shababu gidan mutunci.